Don haka aka samu cikin sunna manzo Allah sallallahu alaihi ya yaye wa iyalansa damuwa. Nama za a zo ana yankawa a gida, annabi sai ya ce a kawo a yanka tare da shi. Ya sha zuwa yana yanka kashin miya da nama a gidansa tare da matan shi alayhi salatu wassalam. Annabi yana sharan gida, duk akwai a cikin hadisi, shara ya kummul bait, ya ɗauki tsuntsiya ya share gidan shi. Ba wai kawai ya ta ba wa mata umarni ta share ta share ba, shi ma yana yi. Da haka ba laifi ba ne wani lokacin mai gida yayi wasu ayyuka na gida, ‘ya'yanka su ga kana yin wani abu na gida, tarbiyya ce kake koya musu, ga baba ma yana yi, to ni ma ai ya kamata na yi. Ba wai a ƙyale mata kawai da 'yan aiki su ne za su yi ta yi ba. Ba laifi ba ne wata rana mutum ya ɗebi ruwa a bokiti ko dan ya motsa jiki ma ya rinka ɗiba yana wanke motarsa, ana gani yana koya 'ya'yansa tarbiyya, ko ya zo yana share falonsa, ko ya zo yana gyara gidansa, ko yana wanke banɗakinsa, ya motsa jiki kuma ya nuna wa yara, kuma ya nuna wa iyalinsa shi ma ya yi koyi da annabi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Nana Aisha take cewa idan yana gida kana fi mihnati ahlihi, yana cikin ainihin wato kulawa da iyalinsa da ayyuka na iyali. Annabi har ɗinkin takalmi yake a gida, ɗinke takalmi, ya zauna yana ɗinke takalminsa da ya tsinke. Allahu akbar. Kuma yana tsayawa tare da iyalinsa wajen biya musu bukatunsu. Idan mace ba ta da lafiya yakan je har ɗakinta ya gaishe ta, ya ce yaya jikinki. Duk wannan kulawa da iyali ne. Allah ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ku riƙe iyalinku da kyautatawa ko ku sallame su, in kun sallame su kun sake su kuma ku kyautata musu. Ka duba wannan al'amari, masha Allah tabarakallah. Ka riƙe ta da hanya sananniya ta shari'a ko kuma ka sake ta ka kyautata mata. Daga cikin hakkoki mutum ya taimaki iyalinsa akan bin Allah. Duk wanda ya aure ya yi ƙoƙari ya ɗora matarsa akan bin Allah, kuma ya ɗora ta akan hanya mai ƙaƙƙiya, kuma ya yalwata mata dokoki na musulunci da shari'a wanda ake so a rayu a gida. Ku koya wa iyalinku shari'ar Allah a zaman gida. Ku koya wa matanku yaya ake bin Allah a gida, menene dokar Allah a cikin gidaje. Kar ku bar gidajenku turawa ke sarrafa muku gidajenku. Kar ku bar gidajenku sai fima-fimai da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Kuna da addini a masallaci, kuna zuwa masallaci da wuri, kuna yin zuwa gurin wa'azi, amma gidajenku ba addini a ciki. Wannan ba ƙaramin rauni ba ne kuma ba ƙaramin illa bace. Da haka kamar yadda Qur'ani ya kula da gidajen musulmi, sunna ta kula da gidajen musulmi, to musulmi shi ma ya kamata ya kula da iyalin shi, ya kula da gidansa. Wannan imanin da kake rayawa a masallaci ka raya shi a gidanka. Amma ka tarar da gidan musulmi malam kaɗe kaɗe, raye raye, waƙe waƙe, kallon tsiraici, ba abin da ba a gani. A cikin mu akwai waɗanda gidajen su ba abin da ake samun hijabi, komi ana kallo. Ƙananan yara an koya musu buɗe tashoshi na batsa, na kaɗe-kaɗe, na raye-raye. Matanka kullum kiɗa, rawa, ba sallar walaha, ba karatun ƙur'ani. Ka yalwata musu rayuwa, ka gina musu gida, ka ba su 'yan aiki, ka yi musu kaza, ka ba su abinci, ka musu komai, amma ka kasa ɗora iyalinka akan bin Allah. Gidanka ya zama gidan fasad, baitu fasad, gidan barna, gidan fusata Allah. Arzikin da Ubangiji ya maka, maimakon ka kula da dokar Allah a cikin gidanka, sai zama addininka a masallaci ne, addininka a majalisi ne, amma gidanka a lalace yake. Za ka yi mamaki ka tarar da mutum mai addini mai tsoron Allah, amma ka je ka tarar da shi a gidansa yana kalle-kalle na rashin kirki, na ƙazanta, na rashin imani. Mutane suna da rauni akan harkar kulawa da iyalansu. Allah ba mu ikon gyarawa. Don haka kada ku bar matanku su fanɗare, kada ku bar su su lalace. Ku ɗora su akan as-siratul mustaqim, ku ɗora su akan ibada, sallah, karatun Qur'ani. Matarka kar ta zama bata sallah akan lokaci kuma baka damu ba, baka tambaya ta yi sallah ko bata yi ba. Ka dawo daga kasuwa cikin dare ka ga matarka tana tarama azhar la'asar, kai shiru ka zuba mata ido, wallahi sai Allah ya kama ka. Ka zuba ido 'ya'yanka ba sa zuwa masallaci, ba daidai ba ne, kuskure ne, baka kula da iyalinka ba. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. Allah kira ya ce ya kuma su imani ku yayi kawukanku da iyalanku wata wuta wadda makamashinta mutane ne da duwatsu. Da haka dole ne sai mutum musulmi ya kula da iyalinsa. Sannan kuma shari'a ta ce a yalwata musu, kada a kuntata musu. Wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna, kar a cutar da iyali, kada a kuntata musu, kada a matsanta musu. Wannan duk ya ce a yalwata musu, kulawa ne da iyali. Haka abin da ya shafi harkar dora su akan lahira da sanin ainihin wato hakokin Allah a kansu.